العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 26 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2005 miladiya. Idan ba manta ba, mun tsaya ne ko in ce muna cikin babu fadli zuhdi fi dunya wal hathi ala taqallul minha wa fadli al faqri. Babin da yake magana dangane da falalan gudun duniya, zaburar da mutane wajen haƙura da kankanin rabo a cikinta, sannan da falalar da ke tattare cikin rashi wato talauci. Idan ba manta ba, a wancan lokaci hadisin ƙarshe da muka karanta shine hadisin Khabbab ibn al-Aratti, haka ne ko? Yace hajarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam naltamis wajh Allah ta'ala. Karshen abin da muka karanta kenan. Yau za mu tashi kan hadisin Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, wanda kuma wannan darasi shine darasi na 66, 66. Wa an Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. An karɓo wannan hadisi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah, inda a ce duniya ta kasance tana daidai da fuffuken sauro a wajen Allah, ma taqa kafiran minha sharbata ma, to da Allah bai shayar da kafiri ba daidai da shan ruwa ɗaya wato daga cikin duniya ɗin nan. Inda a ce matsayin duniya a wajen Allah ta yi daidai da fuffuken sauro, to da kafiri ko makwarwar ruwa ɗaya ba zai sha ba. Lafazin sharba bi fatahi ashin ya zo kenan daidai da fa'ala, wanda yake wazani ne wanda yake dullu alal marrati min ash-shay'i, so ɗaya na abu shine ash-sharbatu. Kamar ka ce al-aklatu wato ci so ɗaya, ash-sharbatu wato ya zama sha so ɗaya ke. Ma'ana da duniya ta kai matsayin fuffuken sauro, kafiri ko da so ɗaya ba zai sha ruwa a duniya ba, Allah ba zai ba shi ruwan da zai sha. Ashe tunda duniya ba ta da wannan matsayin a wurinsa, a kaskantacciya ce, sai Ubangiji ta Allah ya sake ta kafiri ke samu. Inda tana daraja a wajen Allah, da kafiri ba zai same ta. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Tirmidhi rawaito wa qala hadisun hasanun sahih. To kaga wannan na nuna mana cewa lalle duniya abin da ake buƙata a ciki, mutum ya nemi abin da yake dolan rayuwa, abin da yake dolan rayuwa, abinci, sutura, gidan zama, abin hawa, daidai buƙata, daidai yadda mutum zai biya bukatarsa ta rayuwa. Abin da duk ya karu akan wannan ya zama na alfahari, na kidaya, adadin motocinsa kaza, adadin fulotansa kaza, gidajensa kaza, to yana ɗaya daga cikin abin da zai iya shagaltar da mutum, ko mutum ya shagalta da wulakantaccen abu ne ya ƙyale abin da yake da daraja shine lahira. Ashe idan mutum ya same ta da yawa din, to hikima da dabararsa shine sai a ga yana yin amfani da ita don ya samu lahira. To kaga idan har ka bayar da duniya aka ba ka lahira, shin an yi musaya ne na daidai wa daida? Ka bayar da wulakantaccen abu ne ka karɓo mai wanda yake da daraja mai kima mafi falala, tunda Allah ce walal akhiratu khairul laka min al ula bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wato duniya mutane ita suke fifitawa, amma lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi wanzuwa. Duniya ba ta da alkhairi da yawa, sannan ba ta dawama, ba ta wanzuwa. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ألا إن الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما.
Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala, ku saurara ku, inna dunya mal'una, duniya da kuke ji da gani kaskantatta ce. Domin lafazin alla'anu yana ɗaukar ma'anar nesantarwa. To akan nesantar da abu in ya zanto baya da daraja. A nan gurin ba wai duniya la'ananniya ba ce ba da nufin Allah ya la'anci komai da ke cikinta, ba haka hadisin ke nufi ba. A ya za a yi da gidajen da muke kwana a ciki sun zama la'anannun gidaje, motocin zuma sun zama la'anannu, duk abin da muke amfani da shi ya zanto la'ananne. Idan mutum ya fasara hadisin haka ya yi kuskure. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi, ya ji wani sahabi ya la'anci dabbar da yake kai shi, to kar ka sake hawa. Ka la'anci abu kuma ka ci gaba da hawa? Ina fata mun fahimta. To ashe hadisin abin da yake nufi da mal'un a nan wurin abin da yake saqit saqit, abu mara daraja, abu da baya da kima. Ma'ana duniya ba ta da kima idan an kwatanta ta da me? Da lahira. Duniya ba ta da daraja idan an kwatanta ta da me? Da lahira. Wannan shi ne abin da hadisin ke nufi, amma ba yana nufin la'ananniya ba, tsinanniya ba, haka hadisin ke nufi. Ala inna dunya mal'una, mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta ba kaskantacce ne, ba shi da daraja. Illa zikrallahi, sai dai zikirin Ubangiji, wa ma walahu, da abin da ya jibinci zikirin Ubangiji, ma'ana ya ƙunshi zikirin Ubangiji. Akan ce walahu ana nufin qarabahu, abin da ya daidai zikirin Ubangiji ko ya kusanci ya zama zikirin Ubangiji. Shine dukkan wata da'a da dukkan wata ibada da dukkan wata biyayya da bawa zai yi ya samu kusanci zuwa ga Allah. To wannan shine ma walahu. Zikirin kuma ya zama zikirin Ubangiji. To dan zikirin Ubangiji ko dai mu ce kalmomin da ake zikirin Allah da su, su subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ko mu ce zikirin Allah ana nufin alqur'ani mai girma da abin da ya kunsa da hukunce hukunce. Wato da abin da ke cikin duniya ba da daraja sai fa in alqur'ani ne, sai fa in zikiri ne. Wa ma wala da abin da ya kusance shi. Kaga akwai abin da ba zikiri ba ne ba amma ya kusanci zikiri ta fuskar daraja, ta fuskar falala. Ina fata an fahimta. Kamar da zai isa ne ga wani abu akan titi zai cutar da mutane ka ɗauki, ai wannan da yana kusa da zikirin Ubangiji subhanahu wa aliman wa muta'alliman, sai kuma malami, sai mai koyan karatu wajen malami. To waɗannan su kaɗai ne masu daraja a duniya. Zikirin Allah, abin da yake kusa da zikirin Allah, malami mai kokowar zama malami. Duk wanda ba wannan ba mai ne kenan gaskantacce ne. Wato kaga a cikin hadda sarauta, a cikin hadda kuɗi, a cikin hadda dukkan wani abin da mutum zai. To kaga ne idan mutum yana son sarauta ta zama kima sai in ya haɗa ta da mai ilimi, ya zanto imma alimun wa imma muta'allim. Haka idan mutum attajiri ne kuma sai yake son wannan ya samu kima, to sai haɗa wannan kasance wasu attajiri ya haɗa abin da imma an yakuna aliman wa imma an yakuna muta'allim. Bai gagara ba kana da kuɗi kuma ya zanto kana da ilimi, bai gagara ba kana da kuɗi kuma ka zanto ɗalibin ilimi. Al-Layth bin Sa'ad da suka yi zamani da Imam Malik ga wancan mai kuɗi ne. Asali ma yana ɗaukar rayuwar Imam Malik ce to kai tunda ka fi mu kwazo wajen koyar da ilimin hadisi kuma jama'a sun fi so su ji daga wurin ka sama da mu, to kuma gashi kana da kamfar hannu baka da yalwar dukiya, duk abin da ya shafi gidanka na ɗauki nauyin ka, kai kuma ka bayar da wannan lokacin ga al'ummar manzon Allah. Da ta cewa shi Layth bin Sa'ad a fagen hadisi ma ya fi Imam Malik. To amma ya lura cewa jama'a sun fi so su ji daga bakin Malik, kuma ya san ko da ya fi Malik ilimi, to amma Malik ɗin ba wai jahili ba ne ba, ba kuma kan wani lasa ba ne ba. A fagen ilimi kan, a fagen hadisi, a fagen fikihu, a fagen tsoron Allah da takawa da gudun duniya da kuma yadda jama'a suke son su ji daga gare shi, ya sha bamban da yadda suke son su ji daga wajen wani a zamanin sa. Saboda haka sai da fito ya wasu ce ka ci gaba da karantarwa kawai. Ina fata mun fahimta. To dan haka dai wannan na nuna darajar ilimi, na nuna darajar koyon ilimi. Mutum ko ya zama malami ko ya zama mai koyon ilimi. Babu yadda za a yi kuma ka ce kayi kayi ka zama ɗaya daga cikin wannan kaka. Ba zai yiwu. Ka ce na yi na yi in zama malami na kasa, na yi na yi ma in zama ɗalibi ma kuma na kasa. Ba wannan asara ce a rayuwa ka ce kayi kayi ka zama ɗalibi ka kasa. Idan aikin gwamnati kake ƙarfe 4 kake zuwa ka taso ƙarfe 4, sauran lokacin da kake da shi. Idan kasuwa kake tafiya ƙarfe 6 da ya rufe kasuwar Sabon Gari ko Kantin Kwari ko ina ne, wani lokacin 5 ma an rufe, to kuma sauran lokacin da kake da shi, kuma da safe kafin ka je me kake da shi? Shedan ne kawai ke kirkiro Ajandu duk su mamaye lokacin ka ba lokaci, wallahi ba lokaci. Ya wani kwana ba lokaci, ce wallahi ba lokaci. To ba za ka samu lokaci ba har ka mutu. Kana ƙara kwanaki a duniya, lokaci na ƙara ma matsatsi. Haka hadisi manzo Allah ya nuna. Ba yadda za a yi wai ka samu cewa a shekarar bana kana da lokacin da ya fi na bara, zai wahala. In ko ka samu mai wannan, to ɗaya ne cikin mutum 100 da cikin mutane 99 ɗin su ba su samu haka ba. To ka ko ana kiyasi ne da abin da ya fi yawa, ba abin da ya fi zama kaɗan wajen faruwa. Allah gane da mu. Hadisi ne sahihi, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: la tattakhidhu ad-dai'ata fatarghabu fi dunya. La tattakhidhu ad-dai'a, abin da ake nufi da ad-dai'a a cikin harshen Larabci shine dukkan abin da mutum zai iya mallakarsa a matsayin dukiya, kamar fuloti, kamar kanti da kayan sayarwa a ciki, kamar gona wanda suke da kayan noma a ciki ko ana yin noma a cikin ta, sawa'un noma na rani ko noma na damina. Wannan duk zai iya ɗauka ma'ana mai ad-dai'a a cikin harshen Larabci, amma galibi sun fi yin amfani da kalmar ad-dai'a a matsayin gona. La tattakhidhu ad-dai'ata, kada ku riki gonakai da yawa, ku yi ya zanto tunanin ku shine duk inda aka daga gona ku saya, duk inda aka daga fuloti ku saya. Fatar ga fi duniya, sai ku kuɗe gaba da duniya, sai hakan ya shagaltar da ku akan duniya. Kana ta lissafin adadin fulotai da adadin mai gonaki, shikenan sai wannan ya shagaltar da kai, sai ka manta da lahirarka. To a nan gurin malamai suka ce manzon Allah ba wai yana hani ba ne cewa haramun ne ka mallaki fulotai, haramun ne ka mallaki gonaki da sauransu ko kantuna na kasuwa, ba wai na nufin haramun ba ne, amma la tatakasaru fi zalik, la tukthiru min zalik, kada ku yawaita haka irin yawaita wanda za ta shagaltar da ku ta mantar da ku lahira. Kada ku yawaita haka yawaitar wadda za ta nuna kun fi baiwa duniya muhimmanci sama da lahira. Idan mutum ya kasance yana da wani adadi na gonaki, yana da wani adadi na fulotai, to sai ya amfani da wannan, ya samu gidan da zai zauna, ya samu gidan da ɗansa zai zauna, sai ya amfani da wannan wajen kuma yaya zai yi wakafi, ya zai yi wakafi a cikin addinin musulunci. Ya ware gonar ya ce wannan gonar na mayar da ita wakafi, ko ya ware shagon ko wani gida na haya ya ware ya ce na mayar da shi wakafi. Abinda har yau mutanen mu ba sa yi, har yau mutanen mu ba sa yi wakafi, sai yan kaɗan. Idan mutum zai wakafi to sai ka samu 1 cikin 100 na abin da ya mallaka ne ya wakafi da shi. Amma lokacin sabon manzon Allah sai mutum ya kasa abu kashi 100 sai ya wakafi da kashi 80, kashi 20 ya barwa magada. In ya mutu magada sace, amma 80 ya riga ya yi wakafinsa. Wakafin shine kamar ka ware waɗansu gidajen, ka ce waɗannan gidajen na mayar da su wakafi ga ɗaliban ilimi. Idan ka ce ga ɗaliban ilimi, to kuma dole a samu wata hukuma da za ta kula da su. Dan dukiyar wakafi ba a ƙyale ta haka kawai a banza, sai a samu wata hukuma da za ta kula da su. Idan a ƙasar ku kuna da tsari na hukumomin da suke kula da irin wannan, sai a danka abin hannun hukuma. Idan babu tsari, sai a samu wata amintacciyar ƙungiya ta addini da mutanen da suke cikin ta suke da tarihi mai kyau, ba waɗanda suke masu babakere da kuma yin amfani da addini don ci da sha ba. Shikenan sai su zama su masu gadin ka ne ga wannan wakafin, sai su riƙe wakafin a hannunsu. Duk abin da za a samu na gidan haya a waɗannan kuɗin haya a waɗannan gidajen, sai ya zanto cewa ga akawun ɗinsa na a banki, kawai ana hidima ne ga ɗaliban ilimi. Makaranta kaza, ga wani yaro mahaifinsa ba iya biyan school fees, a ɗauki nauyinsa. A wani yaro ya kammala sakandare zai je karanta wani abu mai muhimmanci a wurin al'ummar musulmi, ba da mai ɗaukar nauyin karatunsa, a ɗauki nauyinsa da wannan asusu. Kuɗin suna ƙara taruwa kuma ana ta yin wannan ayyukan alkhairi. Ina fata an fahimta. Kana da dama ma ka iyakance ka ce wakafi na ware shi ne ga ɗaliban ilimin addinin musulunci kadai. To kaga a nan duk wanda zai je karanta wani abin da ba musulunci ba, ba za a bashi ba. Kana da dama ka ce wannan wakafin na ware shi ne ga waɗanda za su karanta likitanci kadai. Kaga duk wanda zai je boko ba likitanci ba, babu shi a ciki. Idan ka ce likitanci da aikin gona, to wannan kenan. Idan ka ce likitanci da addinin musulunci da kaza, kana da dama ka ware wannan, sai zanto abin da ake da dukiyar kenan. Ko ka ce a'a, wannan gidan na ware shi ne duk abin da zai kawo na haya a ya zanto da shi ake maintaining din masallacin juma'a na gari kaza ko na unguwa kaza.
Daga wani babban masallacin juma'a a garin ku da baya da gata, al'umma suna taruwa a ciki, a yi karatu, a yi sallar juma'a, a yi khamsu salawati, amma baya da gata, ba a kula da shi sosai da sosai. To shikenan sai a ɗauki wannan wakafin, da wannan abin ne za a sanya wa limami albashi, na'ibin limami albashi, ladani albashi, masu sharan masallaci, sayan fitilu, gyara kafet da sauran abubuwa, kawo littattafai a zuba a cikin kanta kanta na cikin masallacin, duk da wannan dukiyar za a yi. To kai kuma in za a yi shekara 100 ana haka fa, kana samun lada a cikin kabarinka. Ka ku da wuya kai shekara 100 a duniya. In za a yi shekara 200 akan haka, kana nan kana samun lada cikin kabarinka. Wato da wakafi ne sai ka yi ibadar da inda za ka tsaya a rayuwa ba za ka yi irin ta ba. Don idan ka ajiye dukiyar za ta iya shekara 100, shekara 200, shekara 300. To waye a duniya kuma zai shekara 100 ko shekara 200 ko 300? Da mutane ba sa gane wannan. Sai ka ga an ce mutum ya mutu ya bar fulotai 80 da wani abu, wani ya mutu ya bar gidaje 160, wani ya mutu ya bar gida 50 a Abuja, 37 a Kaduna, kaza a Kano. A ina za ka zauna a ciki kai da 'ya'yanka da waye da ina za ku zauna? Shi kenan ya riga ya tafi, 'ya'ya su zo su hau wannan dukiyar su murje ta. Ko Allah ya ji kanka ba za su riƙa faɗa ba. Idan suka yi kukan munafunci lokacin da ake tattara ka, sun riga sun gama. Ana kukan ana kai ka kabari a makabarta, su suna tuno fulotan da na wuri kaza da na wuri kaza. Kowa na tunanin ya zai yi kwance kwance ya cuci dan uwansa ko ya haɗa kai da alkali wajen raba gado a bashi fulotin da ke wuri kaza ko gidan waje kaza. Kai kuma shi kenan riga an gama da kai, ka riga ka tafi. An saka ma kasa abinta wanda an ka cira jikinta, an ka raya burbushinta, da yana gobar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Shike ka riga ka tafi, an gama da kai. Matan ka su samu kuɗin da yawa, ƴaƴan ka su samu kuɗin, ƴaƴan su murje kuɗin, ko tausayin ka ba za su ko sadaka ba za su rinka yi ba saboda kai. Kamar yadda wani ce kalilan bihi ma ya madannaka warithun idza nala mimma kunta tajma'u magnama. Da wuya ne ka samu wani magajinka ya tausaya maka ko ya ce Allah ya ji kanka ko ya ce kai Allah ya gode wa wanda ya tara mana mun samu. Idan ya gaji abin da ka samu, da wuya ka samu wanda zai ce maka haka. Shikenan matar kuma ta samu kuɗi, kai da maka riga ka tsufa baka da amfani sosai, yanzu sai ta auro yaro matashi, shikenan an riga an gama da kai. To amma idan kai wakafi ba, kai da zaka amfani kanka. Kuna jin kwana-kwanan nan tsohon prime minister na Lebanon da aka harbe, da aka dasa masa bom ko Rafiqul Hariri. Akwai kisa mai yawa game da Rafiqul Hariri. Rafiqul Hariri daga shekara kaza zuwa kaza yanzu haka a Madina gidajen da ɗalibai suke zaune masu auren jami'ar Islamiyya shi ne yake biya. Mutumin kirki ne. Yana da mu'assasa ta addinin musulunci, wani Islamic Foundation da ya buɗe, amma bai sa masa sunan musulunci ba, sai ya sa masa jin kai. Waɗanda suka yi karatu da kuɗinsa shi yake ɗaukar nauyin karatunsu, masu masters da PhD sama da mutum 300 a fannonin ilimi daban-daban, waɗansu likitoci, waɗansu injiniyoyi, waɗansu architects, waɗansu kaza, waɗansu kaza, sama da mutum 300 da wani abu. Shi ba ɗan shi abu ne, Ahlus sunna. Gaba ɗaya Lebanon ɗin ta dogara ne a kansa, don shi ne yake da alaƙoƙi na kasuwanci da yake jawo masu zuba hannun jari a cikin Lebanon har ta zauna a haka. Har yanzu kuma akwai inda ake raba abinci a Madina ga waɗanda suke marayu ko masu gajiyayyu. Ka je duk wata za a baka madara da zaka sha duk har watan ya kare, madara, shinkafa, suga, wani lokacin sabulun wanki, wani lokacin hada sabulun wanka. Kawai zuwa zaka kai rajistar sunanka, ka faɗi sunan adadin iyalin gidanka, kuma ka kawo takarda da ke tabbatar da haka. Za a baka gwargwadon abin da ake ganin zai wadace ka a wata. Ta yadda idan ka karɓa dama za a yi maka, za a sa hannu tika ka karɓa, sai kuma wani wata. A yanzu haka a Madina Rafiqul Hariri. Kaga irin waɗannan abubuwan mu ba mu da su a nan. Mu sai dai ka ce ya mutu ya bar gidaje kaza, ya bar motoci kaza, ya bar miliyoyi kaza, waɗansu suna waje. Dan da wajen kuma ba za su dawo gida Najeriya ba, ko dangin kama ba za su yi. La tattakhidhu ad-dai'a, kada ku yawaita wajen mallakar fulotai da gonakai, fatarghabu fi dunya, sai ku kwadaitu cikin lamarin duniya har hakan ya mantar da ku lahira. Rawahu Tirmidhi Wa qala hadithun hasan, wannan hadisi ne shi ma sahihi ko shakka ba. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma qala marra alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa nahnu nu'aliju khussan lana. An karbo hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah shi kare da gare shi, ya ce marra alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya wuce ta wurin mu, wa nahnu nu'aliju khussan lana, mu kuwa muna gyara wani gidanmu na katakwaye, wato gida ne irin na fakirai wanda aka yi da katako, ba wai gini ne aka yi na ƙasa ba, ballantana batun suminti. Muna gyara shi, ya dan burbe wani wurin ko wani wurin ya lalace. Fa qala, sai manzo Allah ce ma hada, me kenan? Fa qulna, sai muka ce kadwaha, yo ai wurin da ya riga ya fara lalacewa, gidan ya gajiya, wancan katakon ya kole ta can, can gara ta cinye wancan, shine muke dan gyaggyarawa. Fa nahnu nuslihuhu, dan haka muna gyara shi ne, yayi rauni, wa ha ana nufin yayi rauni, wa ha yahi. Fa qala, sai manzo Allah ce ma ara al-amra illa a'jala min zalik, ya ce ni ko lamarin gani nake duk bai kai da sai an gyara masa gida ba, wato duka zaman da za a duniya takaitacce ne, ba sai ma an tsaya ana wani gyaran gida ba, dan kwana kwanan da kila za a mutu. Gidan katako sabai suna ɗan gyara, manzo Allah ce haka mu yanzu kuwa sai an yi rami a ƙasa, an haƙa can, an sa irin manya-manyan baƙaƙen roduna da suminti da wane ne. Amma manzo Allah na cewa waɗannan ma ara al'amra illa ajal min zalik, ni ko gani nake al'amarin fa ya fi haka gaggawa. Haka manzo Allah ya ce da su. Wannan hadisi ne shi ma sahihi, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnad al-Bukhari wa Muslim, sanadin na Bukhari da Muslim ne. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Wa an Ka'ab ibn Iyad radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An karbo hadisi daga Ka'ab ibn Iyad, Allah ya kare ta gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da abin da ake fitinarta da shi, abin da ake jarraba ta da shi a matsayin jarrabawa wanda za ta ci ko ta faɗi a kai. Wa fitnatu ummati al-mal, fitnar al'umma ta ita ce dukiya, abin da aka fitina al'umma ta da ita kenan. To yadda kuma dukiya take zama fitina, wato wajen neman ta da kuma wajen kashe ta. Wajen neman ta sai ga wani lokaci idan kai kidaya hanyoyi guda 10 na neman dukiya, sai ka samu da wuya ka nemi guda ɗaya wadda ta tsira tsaf babu komai a cikinta. Ko da kasuwanci a matsayin sana abin da Allah ya halatta, sai ka samu an sarka wani abu a cikin wanda yake na haramun. Ko da sana'a a matsayin sana'a na abin da Allah ya halatta, sai ka samu da algushu da rashin gaskiya ya shiga cikin ta yadda haram da yawa ya yawa ciki. To ballantana kuma asalin sana'o'in da dama can shari'a bata halatta su. To kaga ai ba karamar fitina ba ce ko ya zanto hanyar da mutum zai nemi kuɗi cike take da hanyoyi na sabon Ubangiji, cike take da hanyoyi na algushu da almundahana da sauransu. Kuma amma an ɗauka ai abin ba zai gyaru ba, yanzu in ka ce ba za ka yi wannan ba, ba za ka rayu ba. Ai ƙarshen fitina kenan a cikin rayuwa. Daga nan gurin sai in mutum ya samu kuma hanyar da zai kashe kuɗin, sai ka samu cewa hanyoyin kashe kuɗin galibinsu ba hanyoyi ne na alkhairi ba. Sai ga mutum na ta kashe kuɗi akan abin da yake babu alkhairi a cikin sai sharri. A wani lokaci ya kashe kuɗi akan abin da yake alkhairin sa kaɗan ne, akwai wanda ya fi shi alkhairi, amma sai ya takaita da ƙaramin alkhairi ya ƙi yin babban alkhairi. A wani lokaci mutum ya al-istirsal fil mubahat, wato wuce gona da iri cikin ababai na halal, su shagaltar da mutum ta yadda baya iya yin mustahabi, ballantana baya iya wajibi ko mustahabi da dukiyarsa, amma halal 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 zai je. Rannan nake tambayar yan uwa laccar da muka yi a Hotoro ko cewa yanzu muna cikin watan uku a kalanda ta Bature, Gregorian kalanda, muna cikin watan uku. Da Allah waɗanda suke da GSM a cikin mu a nan masallacin, wane ne zai iya ba da bayanin kati nawa ya cinye daga farkon wannan shekara zuwa yanzu? Kaga wata 2 ne da kwana 5 kaɗai. Kati nawa ya cinye?
Biyu. To mu ɗauki abin mafi kankanta da mafi tsakiya da mafi yawa. Menene mafi tsaka-tsakiyar abin da mutumin da yake mai tsaka-tsakiyar buga waya daga farkon wannan shi ne wanda a duk sati zai sa kati sau nawa? Tsaka-tsakiya bai yi kaɗan ba bai yawa. So biyu. To so biyu a duk sati, a wata mana da sati guda huɗu. Kati daidai guda nawa? Guda takwas. Idan ka haɗa wata biyu kaga kati 16, kaga 16,000. Wannan mai tsakatsakiyar waya kenan 16,000 ya kashe a cikin surutai da hayaniya, don ba kowa ne ke business ba, yawanci surutai da hayaniya kawai da barazana da birge sa'a da fafa da samari ke ba haka ba ne ba. To dan Allah ya kashe 16 akan 16,000. To amma ya tuno nawa ya saka a cikin wani akwati ko na masallacin da yake sallah ta kamsa salawati ko na juma'a ko wata makarantar islamiyya ta unguwarsu a cikin wata bin kuma nawa ya saka. Ina jin ko goma wani bai saba, ko kuma mutum bai saba. To ba cewa muke ba abin da ya haramun ne, kila yanzu ba za mu yi bincike ba cewa da wa ka bugawa mai kace, wanda kila ba za a rasa haramun din a ciki. Ya buga wata wata ta buga mishi, ya yi mata text, ta yi masa text, sun yi musayar maganganu, wani lokacin ma na kirki, wani lokacin na banza, wani lokacin na batsa, wani lokacin kuma kila akwai zikiri, wallahu a'lam, ba mu sani ba. Amma ba bincike muke me ya ce ba a ciki, kaga wannan ba a je kan hisabun me ya ce ba. Amma alal akalli kaga a nan gurin ya kashe dukiya mai yawan gaske a cikin bai sa komai a account ɗinsa na lahira ba. Kaga wannan ba karamar hasara ba ce a cikin rayuwa, ba karamar hasara ba ce. Sai ka samu wani a yi shekara gaba ɗaya bai taɓa yin wani abu da zai ce gashi na yi kaza wa addinin musulunci na abin da ake yi da dukiya, bai taɓa yi ba a duk cikin shekara. Amma sau nawa ya ɗinki, sau nawa ya sai agogo, sau nawa ya sai takalmi, sau nawa ya kaza, ba zai iya lissafa. Kati nawa ya cinye a shekara gaba ɗaya, gashi a wata biyu ya cinye kati 16, to idan ka je shekara nawa kenan? Ka kuɗaɗen suna da yawa. Ma'ana a yanzu kowane ɗaya daga cikin mai matsakaiciyar buga waya, mai matsakaicin buga waya fa shine wanda zaka ce a shekara ya ci katin 50,000. Na tabbatar kuma ya saka. Sai dai a maganar 160,000 bisa ga wannan lissafin da muka yi. To 160,000 a shekara. To dan Allah za ka iya tuno cewa ka taɓa ba da wato 2,000, 3,000 a haɗe nan take dan ci gaban addinin musulunci. Wani abu ne da ya kamata koya wa kansa hisabi akan wannan. Nikan ce na yarda da batun da waɗansu suke cewa ai yawanci waɗansu ƙungiyoyin ko waɗansu kwamitocin masallatai ko unguwanni ko islamiyya akwai mutane marasa gaskiya da za a tara kuɗi don addini sun cinye. To abin tambaya a nan gurin, ai kana da hanyar da zaka gyara guda ɗaya. Na farko dai bai kamata wannan ya hana ka alkhairi ba. Kai idan ka saka kuɗin aka cinye, Allah zai hana ka lada? Su za a tambaye su me yasa suka ci, kai kuma za a cike ladan ka a baka a wajen Allah bisa ga niyyarka. Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa baka shiga cikin kwamitin ba an gyara da kai? Ai tun farko sai ku samu kwamitoci masu ƙarfi a cikin unguwanni, yan ƙungiyoyi da na addini a samu amintattun mutane. Duk wanda ba amintacce ba shikenan kana wannan. Kuma abin da muke na tsari, wato ba ma komai zan yi masa tsari amma ban da addini. In za ka buɗe shago za ka yi tsari, in za ka buɗe kamfani za ka yi tsari, duk abin da za ka yi na kasuwanci za ka yi tsari, amma addini ne kawai mutum ba zai masa tsari ba. Addini sai ake da kwamitin masallaci kara zube ba tare da akwai wanda yake musu hisabi ko ta tambaye su ko ake auditing din me aka samu me aka ce. Ka gana musu ko a zo a haɗu wani ne ciyaman, wani sakatare, wani maji. In wani ɗan taimako aka samu sai a ce a danka a hannun maji. Ba wani bayanin cewa lalle gobe da safe ya kai su banki kuma ga tala kuma ya kawo tala cewa ya kai su banki. Sannan kuma bayan da za a yi kuɗin su fito sai a hanyar da aka tsara ita ce za a kashe kuɗi a masallacin. Sannan kuma sai mutum biyu ko uku sun sa hannu kafin kuɗin su fito. Ba ma yawa kwamitin masallaci wannan gata, ba ma masa wannan gata. Sannan kuma dole a rinka ba da rahotanni duk bayan wata 6 da tsaya su diddige su ba da rahoto rubutacce su yi bayani a ɗan faɗa mutane ga abin da aka yi kaza, a rage kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma shi kenan mun ƙyale, idan kasuwancin mu ne ba za mu ƙyale shi a haka ba. Shi kenan sai mutum da kuɗi a ce wani ne ma'aji, a ba wani ma'aji, ma'aji kuɗi sun daɗe a wajen Ba da ya ce masa komai. Idan ya gama da su shikenan, da an zo ana tattauna ina kuɗi, babu yadda za a yi. Idan ya ga dama sai da zuwa jami'in masallaci, duk abin da za a yi. Ko kuma ba za ku je kashi police station ba, ku ce ba ya cinye kuɗin kwamitin masallaci ko na makarantar islamiyya. Kuna jin tsoron ku yi haka, saboda haka sai ku ƙyale shi. Karshe idan aka je aka masa nasiha ya yi fushi dan ya nade tabarmar kunya da mai da hauka. Shikenan, wallahi jami'i ma ya daidai da ba abin da ya masa, sai ma ya koma wajen dariƙa ya ce an riga an ce duka ba ɗaya kowa ma mummuni ne, inna mal mu'minuna ikhwa, me za ku ce mana kaza kaza. Shi kuma nan gurin abin da ya muku da ha'inci, ko kuma kuka cuci kanku da kuka yi tsarin da dama wani zai cinye kuɗin. Za ku tsara da lalle idan inda za ka saka in saka mai tsara da babu yadda za a yi salwanta. Idan kuma sun salwanta a ce mutum to fa ba magana ce ta mu yafe maka ba mu, dan dukiya ce ta musulunci, ba za mu yafe maka ba. Ka je ka yi bashi ne, ka je ka yi menene, mu je mu karyar da wani abu naka ne, sai mun sayar da wani abu naka, mun mayar da kwamiti, mun mayarwa da kwamitin masallaci ko na islamiyya kuɗin sa, kai kuma baka canji. Yan akwai canji, in babu kuma ka kawo cikon sauran. To amma idan muka zaza mai wannan karar, wallahi sai mu daɗe mu ci gaba ba. Abokanan adawa mu sai shiri suke, sai tanadi suke, komai suna da tsari, babu tsari ko musu kana zaratin. Ba wai dan babu da masu tsarin ba, saboda wanda suke da ilimin mu ba sa bayar da lokaci su yi amfani da ilimin nasu da karatunsu da bokonsu na zamani da suka yi dan su tsara tafiyar da'awa ta addinin musulunci. Kowa zai ne dan sana'a sa kadai. Su ko suna amfani da yan bokonsu da masaransu kan komai na rayuwarsu. Amma mu kawai addini yadda mutanen mu suka ɗauka kawai abu ne na malam shi kadai da ladan mai kiran sallah a masallaci da wanda mai ɗan makarantar islamiyya da irin mai bulalan nan a gindin bishiya an tara masa yara ɗin gato da bulala, kawai su ne suke addini. Shikenan wannan abin shi baya cikin sa, shi dai da ya zo aka masa zawati ya cikin sa, kuma yana zuwa ne da in ya mutu kuma masa sallan jana'iza. Ba wani cikakken kwamiti. Allah gane da mu. Dan haka dai dukiya fitina ce wajen neman ta da kuma wajen kashe ta. Da haka Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Wa an Abi Amr wa yuqalu Abu Abdullah wa yuqalu Abu Layla Uthman ibn Affan. An kai hadisi daga Abu Amr, akan ce masa Abu Abdullah, haka kuma akan ce masa Abu Laila, wannan da alkuniyarsa ce. Shine Uthman ibn Affan, Allah shi kare da gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce laysa li ibn adam haqqun fi siwa hadhihi al-khisal. Dan adam baya da wani haƙƙi cikin abin da ba waɗannan guda hudun ba. Ma'ana baya da wani haƙƙi na ƙoƙarin tara dukiya yan ba ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda huɗu ba ne ba zai yi, har kawai ya tara dan tarawa, ba wai ɗaya daga cikin ababen nan guda huɗu ba ne zai yi. Na farko, baitun yaskunu, gida wanda zai zauna a cikinsa. Na biyu, thawbun yuwari auratahu, tufafi wanda zai rufe al'aurarsa da shi. Na uku, jilful khubzi wal ma'i, jilful khubzi busasshiyar gurasa da zai ci dan ya daina jin yunwa, wal ma'i sai kuma ruwa da zai sha. Rawahu Tirmidhi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Wannan hadisin ba dan da ifi ba ne, ai da an ji jiki ga kowa. A hakikanin gaskiya ya zuwa yanzu a iyakacin fahimta ta wannan hadisi ne hadisi da'ifi, an gane ko ba hadisi ne sahihi ba. Kuma abin da ya faru a waƙi na rayuwar sahabbai ya sa bamban da abin da hadisin ya tabbatar, domin ba a kan haka dukkan sahabbai suka rayu ba. Ai an ga abin da Usman dan Affan yi lokacin da za a tafi yaƙin Tabuk, ya ba da raƙumi 1000, inda baya da komai sai gida sai wancan zai ba da raƙumi 1000, da ba zai ba da raƙumi 1000 ba. Abdurrahman bin Auf ya ba da dirhami ko dinari 4,000, dama 8,000 da mallaka, dinari 8,000 ya raba, rabi ya bari a gida, rabi ya kawo gaban manzon Allah. Shi ma an ba da baya da komai a samu wannan. Abin nufi dai hanyar da za a nema ta zama ta halal, sannan idan an nema an samu to ai aikin alkhairi da shi. Qala at-Tirmidhi, Sami'tu Aba Dawud Sulaiman bin Salim al-Balkhi yaqul. Imam Tirmidhi ya ce na ga Abu Dawud shine Sulaiman bin Salim, wato ba Abu Dawud wancan da muka saba sahibu sunan ba. Yaqul yana cewa sami'tu an-Nadr ibn Shumayl yaqul, na ji wani mutum mai suna an-Nadr ibn Shumayl yana cewa al-jilfu, idan an ce al-jilfu a cikin larabci, al-khubzu laysa ma'ahu idam, gurasa da babu miya tare da ita, ita ce al-jilf. Wanda hadisin abin da yake nawa jilful khubz, wato falgatan gurasa wanda babu miya ma tare da ita, shine kawai abin da aka yi da ka mallaka, kar kai sama da haka. Wa qala ghayru, wani wanda ba shi bai ce huwa ghalizul khubz, shine gurasa wanda take mai kaushi, babu taushi ta tare da ita, wato irin gurasa da mata ta talakawa ke, ko da can gurin idan ka ga to hannun talakawa ne. Wa qala al-Harawi, al-Imam al-Harawi fi al-murad bihi huna wi'a'ul khubz, amma abin da ake nufi da shi a nan ba wai ita gurasa ba, inda ake zuba gurasa, wato kamar wani dan plate ko wani dan tangaran ko wani faranti, shine aka yi daka mallaka a gidanka faranti ɗaya, wi'a'ul khubz shine jilful khubz. Kal jawalik wal khurj, da al jawalik da al khurj dukkan su mazubi ne na abinci wanda suke amfani da shi a da a zamanin su, wallahu a'lam. Daga shi da hadisin mun ce da'ifi. Wa an Abdullah ibn Shakhir ko Abdullah ibn Shikhir bi kasr shin wal kha al mushaddadati al mujamatayn, wato zaka wa shinun da kha kowanne zaka yi masa kasra, sannan kuma kowanne zaka yi masa dhamma. Radiyallahu anhu, Abdullah ibn Shikhir Allah shi kare da gare shi, annahu qala, yati ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yaqra'u alhaakum at-takathur. Yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta alhaakum at-takathur, wannan sura din. Qala, ya ce yaqulu ibn adam, dan adam yakan ce mali mali, dukiyata dukiyata, gidaje na gidaje na, motoci na motoci na. Sai ce wa hallaka ibn adam min malik, shin kai dan adam kana da wani abu ne na dukiyarka illa ma akalta fa afnait, face abin da ka ci ka karar da shi, aw labista fa ablaita, ko abin da ka suturta shi a jikinka fa ablaita, ka mayar da shi tsumma ka tsufar da shi, aw tasaddaqta fa amdait, ko kuma ka bayar da sadakar sa ka zartar da ita, sadakar ta kai ga wanda ka nufata. Ai dukiyar ka ɗaya daga cikin guda uku nan ne. Abin da za a ce dukiyar ka shi ne ɗaya daga cikin guda uku nan, abin da ka ci, ko abin da ka yi tufafi, ko abin da ka yi sadaka. Sauran fa duk abin da ba ci kai ba, ba tufafi kai ba, ba sadaka kai ba, to wannan ba dukiyar ka bace, kawai ka zama dan gadi. Ka yi wa waɗansu gadi ne su zo su ci ko su sha ko su yi sadaka, amma dai kai ba taka bace. Kaga wannan nassin hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito shi. An fahimta ko? Wato wannan na nuna kenan kaga nan ci larura ne na rayuwa, dole mutum ya ci abinci, sannan kuma tufafi ita ma larura ce ta rayuwa, amma kowanne ana son mutum ya yi shi tsaka-tsakiya, abin da yake baya kowa fallasa. Kada ka ci wulakantaccen abinci da sunan gudun duniya, amma kuma kada ka yi almubazzaranci da wuce gona da iri wajen abinci mai tsada. Sannan kuma kada ka sanya wulakantacciyar tufafi da sunan gudun duniya, amma kuma kada wajen tufafi ka sanya tufafin da shari'a ta haramta maka, kamar alharir ko dukkan wani sinadarin da an haramta ɗa namiji ya tufafi da shi, ko mutum ya yi kaya waɗanda suke na ƙasaita don alfahari ga sauran mutane, don keta raini da wuce sa. A'a, ka yi tufafin da suke ba ya kowa fallasa. Kai ba wulakantacciyar shiga kai ba, amma kuma baka saba abin da ake kira libasin shuhura, tufafin shuhura. To wannan shine abin da ake buƙata. Daga nan gurin kuma sai abin da kai sadaka ce, sadaka ta wajibi ko sadaka ta nafila. To waɗannan su ne fa kawai dukiyarka. Duk abin da ba wannan ba, wato kenan bai zama dukiyarka ba. A nan idan mun lura da hadisin, manzo Allah ya faɗi galibin abin da shi dan adam ya fi bukatuwa zuwa gare shi, kuma dukkan mutane sukan yi tarayya akan wannan. Amma akwai wanda larurarsa za ta ƙaru, wanda ya buƙaci wani abin da ba ci ba ne.
Ba tufafi ba ne ba, kamar me? Kamar abin hawa. Tunda sun mallaki raƙuma, sun mallaki shanu, sun mallaki jakai, sun mallaki alfadarai. Shi kanshi manzo Allah sallallahu yana da taguwa da yake hawa, yana da aminci tabbata gare shi. An gane ko? Sahabbai kuma sun mallaki waɗancan. Sannan da sauran dangin ababen hawa da mutane za su yi a kowane zamani nasu, wanda suke daidai da biyan bukatarsu, bai zama abin alfahari ba kuma bai zama wulakantaccen abu ba. Idan daidai ƙarfin ka kenan wulakantaccen, to bai zama wulakancin ba, sai ka haƙura da shi. Kada ka zarme ka ce dole sai ka yi zalama ka samu abin da ya fi wannan. Idan ƙarfin ka ya kai ka samu wannan kuma, sai ka yi shi ba tare da alfahari ko kuma wato kafafa ba. Ina fata mu fahimta. Wannan dai shine abin da ake buƙata. Wa ana Abdullah bin Mughaffal radiyallahu anhu قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، والله إني لأحبك. فقال له: انظر ما تقول، ماذا تقول؟ قال: والله إني لأحبك، ثلاث مرات. فقال: إن كنت تحبني فأعد للفقر تجفافا، فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهاه. رواه الترمذي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Mughaffal, Allah shi kare shi a gare shi. Yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da shi: ya Rasulullah, wallahi inni la uhibbu. Yace: ya manzon Allah, wallahi ina kaunarka. Fa qala lahu: unzur ma la taqul. Manzon Allah ce: ka lura da kyau me kake faɗa. Qala: wallahi inni la uhibbu. Yace: wallahi ina kaunarka. Ya faɗa haka har salasa maza su uku. Fa qala, sai manzo Allah ce: in kunta tuhibbuni, in har kana so na, fa a'idda lil faqr tijfafa, to sai ka shirya wa talauci riga, wato kamar da talauci shine rigar ka. Duk wanda ke so na to zai rayu cikin talauci da wahala. Fa innal faqra asra'u ila man yuhibbuni, domin talauci yana gaggawa ya riski mutumin da yake kaunata, min as-sali ila muntahahu, sama da gaggawar da korama take zuwa ga matukarta, zuwa ƙarshen ta. To shi wannan hadisi zai yi ko dai ce masha Allah eh. Domin idan muka kalli rayuwar sahabbai kamar ai mun riga mun san sun fi kowa san annabi, musamman sayyidina Abubakar, musamman Sayyidina Umar, musamman Uthman, musamman Ali. Kuma mun ga irin yadda Usman dan Affan yake da dukiya, tare da cewa shi ya fi kowa san manzo Allah. Ko mun ga yadda ya rinka sanya kuɗinsa da dukiyarsa yana sayan bayi da suka musulunta ya yantar da su da dukiyar ta. Wannan ma ya sa manzon Allah ya yabi dukiya ta gari in ta zanto a hannun bawa na gari, ya ce ni'ma almalu salih lil abd salih. Madalla da dukiya wadda take ingantacciyar dukiya ta halal a hannun mutum wanda yake salihin bawa na gari. Wanda wannan riwaya ce ta Bukhari, wannan hadisi. Da kaga ba za a kusanta shi ba da shi wannan wanda muka karanta a yanzu, wanda ko shakka babu hadisi na zaifi. Kun gane ko? Hadisi na zaifi. Domin inda hakan da duk wani masoyin manzon Allah za ka ga shi cikin talauci da wahala. Eh? Ƙwarai, zaifi ne hadisi. Bai kai labari. Ai malamin da ka shi ka san akwai nakara a cikin mataninsa. Eh, don ya ci karo da abin da yake waƙe rayuwa. Abubakar ya fi kowa son manzo Allah, amma ya rayu cikin talauci. Ga su Abdurrahman dan Auf yana cikin al'asharatu mubashshara bil janna. Ga su Umar dan Khattab, dukkan su yan kasuwa ne, suna da kuɗi a hannunsu da sauransu. Amma ko su suka fi kowa son manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mala hadisin shiga cikin falalar talaucin ke.
Eh?
Wannan hadisin an kashi a cikin falalar talaucin kenan.
Idan ya inganta ba, ai yanzu ba na son ma ka fahimci komai a cikin sa. Ko ba haka ba? Na fassara wani kalmomin ne kawai don mu ji larabcin, kuma dan gobe in mun ji wani ya dace a wajen wa'azi mu rubuta masa a takarda. Mu ce mun ji an ci hadisi ne zai, amma sai mu faɗa masa da daddaɗan kalma dan kare ji haushi. Ka san idan ya ji haushi sai ki karɓa.
At-tijfafu bi kasri ta'i al-musannati. At-tijfaf, ta'un za ka yi mata kasra, wato ta mai dugo biyu a sama, fauku kenan, al-musannati fawq, wa iskanul jim, jimun kuma kai mata sukuni, wa bil fa'il mukarrara, fa kuma ta mai alfa, tijfaf. Wa huwa shay'un yulbasuhu al-faras. Asalin at-tijfaf wani abu ne da ake sanya wa doki ya tsora kan gadon bayansa, liyutaqa bihi al-adha, dan wato a kare cutuwa, kar mutum ya cutu idan ya hau. Wa qad yalbasuhu al-insan, sannan tufafi ne da wani lokacin dan adam na iya sa shi. Da haka da at-tijfaf tufafi ko riga, wato ka shirya kanka rigar talauci, inda hadisin ya inganta haka yake nufi kenan. Sai dai kuma in za a yi masa tawili, ko da ya inganta malamin ai za ka yi masa tawili, ma'ana ka shirya kanka rigar talauci cewa kila talauci na iya samun ka, kila kuma ba zai same ka. Dai idan ka shirya rigar talauci, kaga in ya same ka ba za ka gigice ba, idan kuma bai same ka ba shikenan ka kawo. Wannan in ya inganta kenan sai a wannan tawili, amma in bai inganta ba ba za ta yi ma wannan shan wahalar tawili.
Dama nan ɗin dama shi ma ya tashi tura min biyu.
Eh,
Yasa nake tambaya ko daga baya ne ga rashin ƙarfi ba ne bayan bayani.
shine babban abin da nake tsammani, shine abin da nake tsammani. Wa an Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma dhibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirs al-mar'i ala al-mali wash-sharaf li dinihi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ka'ab ibn Malik, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma zibani ja'iani. Azibu yawanci mukan fassara shi da kura, amma kyalkeci shine azibu, ad-dab'u shine kura. Wato ma zibani ja'iani, ko da kyalkeci guda biyu ja'iani majin wata masu jin yunwa, ursila fi ghanamin da aka kora su su shiga garken tumaki, ba za su zama ba bi afsada laha mafiya barna a garken tumakin nan min hirsul mar'i alal mali wa sharfi lidinihi, sama da kwadayin dan adam game da dukiya da kuma neman girma lidinihi a madadin addininsa. Mai wannan hadisi yake nufi? Abinda hadisi yake nufi, idan mutum ya kasance yana son kuɗi, yana son girma, kuma ya nema ta hanyar addini, yana son kuɗi amma zai nemi kuɗin ta hanyar mai addini, kuma yana son girma da ƙasaita kuma amma yana son ya nema ta hanyar mai addini, to irin wannan mutumin barnar da yake wa addini idan ya tashi ta ɗara barnar da kyalkeci guda biyu masu jin yunwa suke yi idan an kai su garken tumaki. Shi ne halitta ce a yi daga cikin namun dabba ne. Eh, kamar kura take amma ba kura ba ce. Wawaye na cewa kyalkeci mai wawar kura ko mene ne? Kyalkeci kaga dabba ce. To ita dabba ce wadda take idan ta ji yunwa, to idan ta je ba wai za ta haƙura ba ne, kaga ai duk tsiyar kyalkeci ɗaya akuya ɗaya za ta ishe shi. To amma da ya samu garken tumaki yayin da yake cikin jin yunwa sai ya kashe su duka ko da ba zai ci ba. Sai ya gaba ɗaya ya kashe su, kuma ƙarshen ta ko rabi ba zai ci ba kuma ya tashi ya tafi sa. Kaga ai ƙarshen fasadi ke. To kyalkeci mai jin yunwa da za a tura garken tumaki, barnar da take bai kai barna da mutum ke yi ba idan ya zo yana son girma kuma yana son kuɗi ta hanyar addini. Saboda me zai ta hanyar zai ta halatta haram don ya samu mai kuɗi. Mutane na barna ce musu ba barna ba ce don ya samu kuɗi a wajen su. Ya san gaskiya ya koyi ta don ya samu mai kuɗi, ko da a bashi girma ko na makamancin haka. Allah rufa mana asiri. Wannan hadisi babban hadisi ne ba ƙarami ba ne ba, shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali ya yi littafi guda a kansa. Eh, na manta sunan littafin, amma dai kamar hadisi ne kawo a farkon littafin. Shi kansa ma zai bani kawo sharhi hadisi ma zai bani, wato ya kawo shi ne unwani ne musajja, ba zan yi tuno shi ba. Ina da littafin a labarari na dan ƙarami ne haka mai kyau, baya da girma. Idan mutum ya fara karanta shi kamar yanzu muna ƙarfe 8, kila ƙarfe 10 ya gama karanta shi, amma yana da matuƙar fa'ida ta ilimi a cikin littafin. An gane ko? وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال نام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على حصير فقام وقد أثر في جنبه قلنا يا رسول الله لو اتخذنا لك وطاء، فقال ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi da Mas'ud, Allah shi kare ta a gare shi. Yace na ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala hasir, manzo Allah yayi barci akan wata shimfiɗa, hasir tabarma ke. Fa kama, sai ya tashi daga barci din, wa qad athara fi jambi, wannan tabarmar ta bar gurbi a hakarkarin manzon Allah, ta yadda zanen tabarmar har ya fito akan hakarkarinsa. Qulna, sai muka ce da shi, ya Rasulullah, law ittakhadna laka witan, suka ce manzo Allah, me zai hana mu samu maka wata shimfiɗa mai ɗan laushi laushi wanda idan ka kwanta ba za ta dinga barin zanenta a jikinka ba? Fa qala, sai manzo Allah ce, mali wa dunya, ina ruwa na da duniya, ma ana fi dunya illa karakibin, ni dinna a duniya ba komai nake ba face kamar matafiyi, istazalla ta shajara, wanda ya yada zango da ya sha inuwa ƙarƙashin wata bishiya, sun maraha, sannan ya yi tafiyarsa da yamma ta yi, wa tarakaha, ya bar bishiya da. Alaƙa ta da duniya kamar alaƙan wannan matafiyi da wancan bishiya. Lokacin da matafiyi ya zo gindin bishiyar da yan jakarsa ya zauna dan rana ta ɗanyi sanyi ya tafi, yakan kunce jakarsa ne ma? Ya ce to haka ne ma zama na a gidan duniya, ban zo dai in kunce jaka in zauna in sakankance har in tara katifa da kaza da kaza da kaza. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna manzo Allah ya kowa gudun duniya. Duk su bayan da suke gudun duniya yau, da aka je katifin da suke gidansu ba za su gidan ba, ko ba sa kwana akan tabarma. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hakikanin gaskiya sufaye irin na dama wanda suka gina sufanci akan gudun duniya da tsoron Allah da nisantar haram da ƙoƙarin cin halal, shi kanshi halal din ba a yalwatawa a cikinsa da yawa, babu irin wannan sufaye ne. Sufaye yanzu galibi masu neman kuɗi kuma sun fi kowa son duniya, sun fi kowa son duniya. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. wane mutum! Manzon Allah ya ce yadkhulu al-fuqara'u aljannata, fakirai za su shiga aljanna ranar tashin kiyama, qabla al-aghniya, kafin masu kuɗi su zo su shiga, bi 500 am, da tsawon lokacin da ya kai shekara 500. Talakawa suna cikin aljanna har sai sun shekara 500 kafin masu kuɗi su zo. Ya mutum eh ana ce musu tambayoyi, ina ka samu, ina za ka kai, ya aka ka kashe.
Malam, sahihi ne hadisi?
Sahihi ne wannan hadisin, ba ku magana. Allah wannan kan ya kai labari ba. A wani hadisin manzon Allah ya yi bayani, ya ce yadkhulu fuqara'ul janna qabla al-aghniya bi yawmin ko bi nisfi yawmin wa huwa 500 amin min ayyamin. Domin ranar tashin kiyama yawmun miqdaruhu 50 alf sana, domin tsawon shi kamar shekara 50,000 ne. To kaga ai tsawon lokaci ne mai yawa. To har sai talakawa sun shiga sun yi shekara 500 kafin masu kuɗi su zo su shiga. Saboda ana yi musu hisabi, ana tambayar su kowane irin abu ya aka suka samu, da gidaje da motoci da mallakai da gonakai da fulotai da kuɗaɗen gida da na waje da daloli da sefa da wane ne da waye da sauransu, da akawun ɗin gari kaza da na gari kaza, da bashin banki da ƙari da waye da maguɗi da kasuwa da duk ana ta tambayar mutum, ana ta tambayar mutum.
Akarmakallahu, akarmakallahu, har masu mulki.
Eh, duk mai kuɗi, idan mai mulki shi ma yayi kuɗi arzuta kansa, ai shi ma babu aula. Ba gara attajiri ba, kawai shi attajiri ne da mai mulkin da ya arzuta kansa da kuɗin jama'a. Ai mai mulkin da ya arzuta kansa da kuɗin jama'a yana cikin babban musiba. Abin da ba su sani ba shine babu yadda za Allah ya kwantar maka da hankali. Wallahi duk wanda ya saci kuɗin jama'a ya mayar da shi nashi, ko ya ce ni wallahi daidai nake ji, ƙarya yake. Ka kalle shi gani a firgice, ko ba Ba wahaltacciyar mace a duniya illa matar azzalimi. Duk kudinsa kuwa, duk irin duniyar da ya gina, wallahi a wahalce take. ‘Ya'yansa a wahalce suke, shi kansa a wahalce yake, don baya da kwanciyar hankalin da zai biya mata buƙatar ya mace. Saboda lokacin da baya da kuɗi, yanzu sai ya samu ga treasury din gwamnati, asusun gwamnati a hannun shi, sai da ya ga dama yayi, sai ya ɗauka, kuma sai yake tunanin zai sauka daga kan mulki, to sai baya son ya sauka. To akan baya son ya sauka ɗin nan fa shine hankalinsa ba zai kwanta ba, kuma dole sai ya sauka. To kuma idan ya sauka kuma zai son ya zauna lafiya, duk gwamnatin da za ta zo ta zama kawarsa, kar a bincika barnar da ya a baya, kar a kafa masa kwamiti, kar a yi masa terere, kar a yi masa menene waye ba, kar a yi masa waye, duk ina jin tsoron wannan bala'i. To wannan kadai ya isa masifa. To kuma nan saboda zalunci ne Allah ba zai taɓa kwantar maka da hankali ba. Ka cuci jama'a Allah ya kwantar maka da hankali ba zai yi ba. Kuma mutanen da ka zalunta fa suna nan suna ta Allah ya isa. To kuma addu'ar wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninta da Allah. Ubangiji ta'ala zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Wala ansurannaki walau ba'da hin. Na rantsa da izzata sai na taimake ko da dan bayan kankanin lokaci ne. Babu hijabi tsakanin addu'ar da Allah. Yasa wani mai hikima yake cewa tanamu ainaka ko tanamu ainaka wal mazlum muntabihun yad'u alayka wa aynul lahi lam tanam. Kai ka je kana ta barci da daddare, wanda ka zalunta ya kasa barci, yana ta Allah tsine maka. Idan Allah kuma baya barci, yana jin sa lokacin da yake cewa Allah tsine maka, kuma ya karɓa. To za ka kwantar da hankalin ka ci. Dole daga kowace musifa sai Allah ya haɗa mutum da dukkan musifu, sai ya haɗa ka da cuta, kuma kai ba za ka je asibitin nan ƙasar a duba ka ba, dan ka san asibitin ƙasar ka lalata shi babu komai a ciki. Da an ɗauki ka yiwu sai Jamus, da an ɗauke ka sai Ingila, sai Jamus, sai Ingila, wani lokacin ma a tafi Indiya da kai, wani lokacin a tafi wani da kai. Kuma ana can wurin hankalinka baya kwantawa, duk wanda yake jin kana jin tsoron kare karasa ka dan ya shiga da matarka da ɗanka da kowa da kowa naka. Matarka ba ka son ta matso kusa kai, dan ka san tana lissafi na cewa gara kai maza ka tafi, kila tafiya ce za ka yi, su kuma su samu kuɗi. To akwai tashin hankalin da ya wannan, kuma kai baka yi saka sake ta ba, ko baka yi saka auro mata wata ba, ta zama karangiya. To ai wannan ba ƙaramin musiba bace ba. To duk wannan sakamakon zalunci da masu mulki suke yi ne, sai Allah ya hana musu kwanciyar hankali. Ko Allah ya ɗaura maka wata larura ka ga cewa ga kuɗin ga komai, ka je dukkan asibitin duniya an kasa magance maka ita. Nawa ne aka samu wanda za a haɗa shi da kansa, ko a haɗa matarsa ko ɗansa da kansa, a je a yi ta magani baya yi. Nawa za a samu mutum na ciwon kafa, a je a yi ta magani, a je Jamus, a je ina ne, kafar ta ki warkewa. Nawa za a samu? Duk wannan ya sai zama isara da mutane. Nawa za a samu jinin mutum ya hau, a sauko da shi ya sake hawa, a yi ta saukewa kullum, ana saukewa kamar a kurkura, yau a yi lodi, gobe a sauke, gobe a yi a sauke jinin, shi kuma ya hau da kanshi. Nawa ne suke cikin wannan musibar cikin masu mulki masu zalunci? Wallahi ba za su lissafa, saboda sun zalunci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tagayyar jama'a, sun kashe al'umma, babu yanda za a yi hankalin su ya kwanta. To wannan a duniya kenan kafin a je lahira. Shi yasa sai talakawa su shiga aljanna su yi shekara 500, kai kuma kana nan sai ana ta tambayar ka. Kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Wa an ibn Abbas wa Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhum عن النبي صلى الله عليه وسلم. An karɓo wannan hadisi daga Abdullah da Abbas da Imran ibn Husayn, Allah shi kare da gare su. Daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ittala'tu fil janna fara'aytu akthara ahliha al-fuqara. Manzo Allah ce na leka aljanna sai na ga mafiya yawan wanda suke cikin ta fakirai ne. Wa tala'tu fil nar fara'aytu akthara ahliha an-nisa. Na leka wuta sai na ga mafiya yawan waɗanda suke cikin ta mata ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito min riwayat Ibn Abbas da riwayat Abdullah da Abbas. Suka fakirai sun fi yawa a cikin aljanna. Akwai masu kuɗi amma ba su da yawa, fakirai suka fi yawa a cikin aljanna. Sannan kuma akwai sauran mutane a cikin wuta amma kuma mata sun fi yawa a ciki. To malamai suka ce yaushe annabi ya leka?
Waɗansu malaman suka ce ya leƙa ne a daren Isra'i da Miraji, dan a wannan lokacin an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna. Waɗansu kuma suka ce akwai wani lokaci da manzo Allah ke salatul kusufi, an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna. Akwai ma wani lokaci ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah, wato sai aka ya mika hannunsa gaba, sai aka kuma ya sake dawo. Bayan an gama aka tambaye shi me ya ce, wani dan itace ne ya ga yana roƙewa cikin aljanna, har je zai ɗauka aka ce ba lokacin sa ba ne. Dawo hannun. Annabi sallallahu alaihi ana nuna masa abubuwa makamanta waɗannan ta hanyar wahayi, yana da aminci su tabbata gare shi, kuma dan ya zama mu'jiza a gare shi, gagarumar mu'jiza tana ta dukkan wani annabi a duniya. Dan haka dai ya uwa musulmi, mun ga yadda wannan hadisi ya nuna mafiya yawan waɗanda suke cikin aljanna talakawa ne, mun ga kuma wancan da ya nuna mafiya yawan waɗanda suke wuta wato ainihin mata ne. To a nan gurin kaga wato da haka annabi ce da mata su rinka yawaita sadaka. Kuma an tambaya me yasa mata suke da wannan, maza Allah sai faɗa babai guda uku. Akwai butulce wa miji, ta yadda mace ba duka mace ba ce take wa mijinta godiya, ya mata ihsani, ya yi wa iyayenta, ya yi wa danginta, amma inda zai kuskure gaba guda ɗaya a wani lokaci tana da damar ta ce yau me ka taɓa mun tunda muke a rayuwar, za ta iya faɗin haka. Haka manzo Allah ce law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'at minka ma la turid la qalat ma ra'aytu fika khairan qat. Inda zaka yi wa ɗaya daga cikin su ihsani tsawon lokaci, sai daga baya wata rana ka yi abin da ba ta so, sai ta ce ai tun da kake ma baka taɓa yin alkhairi ba. To wannan kalmar ta rashin godiya da mata ke yi tana ɗaya daga cikin abin da zai kai su wuta. Abu na biyu kuma kasratu shaka, yawan kai kuka, yawan kai kuka, motsi kaɗan ta je ta yi mita. Akwai matan da suke da mita da bala'i, idan aka yi musu abu sun yi ta jaki na suna gudunar su masu faɗa a ji masu sake faɗa, ka ba ta haƙuri ma ku sulhu, kuma baya hana gobe idan ka wani laifin ta tuno ma da na jiya, ta haɗa duka gaba ɗaya ce maka hukuma da shi a yau. Wannan yana daga cikin abubuwan da su. Sannan kuma dama a ɗabi'ance namiji ya fi ta yawan addini, ba dan komai ba saboda shi a kwanakin al'ada Allah ya kaddara yana yin sallah, ita kuma ce tunda tana al'ada ba za ta yi sallah ba, ko ba ce ta rama sallah ba. To kaga ya fi ta da yawan da waɗansu kwanaki na ibada a kowane wata, shine kwanakin da ita take yin al'ada, shi kuma yana yin sallarsa. To da haka sai manzon Allah ya faɗa musu cewa ga yadda za su cike wannan matsalar. In namiji ya fi ki da yawan sallah, ke sai ki fi shi da yawan sadaka. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai mata ba su da kuɗin da za su yi sadaka ma a wancan lokaci su shirya, amma sai suka riƙa shirya abun wuya da awarwaro da zobe da ƴan kunne da suke da shi, ko na zinare ko na azurfa, suna sawa a cikin tufafin Bilal. Bilal kuma ya tare abin yana karɓa a matsayin sadaka dan a tara a ba fakirai waɗanda suke cikin wahala. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Da haka a nan gurin sai mu kwadaitar da matanmu da yawan sadaka, sannan mu kwadaitar da su da yawan sallolin nafila, tun da su akwai kwanakin da za su samu gibin sallah, sai nafila ɗin nan ta taimaka wajen su ma sun cike wani abu. Sannan mu kwadaitar da su yawan zikiri, yawan hailala, musamman zikirai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga Hisnul Muslim na a ko ina, ga na larabcin, ga na boko da aka fassara da turanci, ga wanda aka fassara da Hausa. Dan adam a yanzu kan wajen yada ilimi kusan mutum baya da uzuri. Shi nan abu ne kawai abin da yake buƙata lokaci. Kowane mutum ya yi ƙoƙarin ya ga yawa matarsa gata a cikin gida, ya yi mata ɗan ƙaramin labirari nata, ko da a cikin falonta ne ko a cikin ɗakinta. Labirari ɗin zai ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko akwai video cassette waɗanda suke na addini, ko kira, ko tafsiri, ko hadisi, ko fiqh, ko wani tarihi ingantacce, duk ga suna an shirya mata. Na biyu audio cassette wanda suka shafi tafsiri ko hadisi ko kitabut tauhid ko sifar salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ko bulugul maram ko wani littafi na addini da aka san wani tsayayyen malami na sunna yana fassarawa, an sa mata shi. Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Sunan Abi Dawud, mutum ya sa mata shi. Ko waɗansu laccoci ɗaiɗaiku da waɗansu karatuttuka ɗaiɗaiku da ya san cewa wannan ya yi kwansanin ɗin mace musulma, duk ya kawo ya sa mata shi. Sannan kuma da littattafai na Hausa da na Turanci, idan tana jin Turanci mutum ya kawo mata, ya sa mata a ciki, ya tsara mata dan ka shagaltar da ita. Saboda idan baka shagaltar da ita da alkhairi ba, ita za ta shagalta da sharri.
Sai ta shiga da sharri, kuma ka rinka mata dabara cewa wanne kika ji, wanne kika ji, da Allah ina son ki ji wannan ƙasar ɗin, amma ki dan rubuta min me kika fahimta a ciki, amma bai nawa kika fahimta. Idan kana mata wannan yadda dabara sai ka ta ji shi gaba ɗaya. Ki rubuta min abin da ba zai wuce shafi 2 ba da full script, me kika fahimta a wannan ƙasar ɗin. Kaga za ta bayar da saurare, ba wai saurare ga maganin saurare ba, na lalle ta tsaya ta fahimci menene za ta rubuta maka shi. To da wannan dabarar ne mutum zai ta jan mace ya dora ta akan Siratul Mustaqim, kuma ya ƙoƙari kawai su zanto mutanen kirki, suna zuwa islamiyya, suna addini, ba kawaye su ne ba. Kuma kai ne zaka lura akan haka. In ka ga dama ma zaka iya zaɓa mata kawaye da wayo cikin matan abokananka da ka san wata ta kirki yadda za su yi. Wata rana sai kai ta ziyara, ka mun daɗe mu je gidan suwanci ba mu je mana, ko su su je, ko ka haɗa ta kawaye. Amma idan ka bari ta ɗauko kawayenta ta ce kai baka yi saka shiga cikin harkar kawayenta ba, to za ta yi kawayen banza su yi ta mata hudubar shaidan, ta fifike ta lalace. Kuma ƙarshe kai za ka yi hasara tunda kana haihuwa da ita, ‘ya'yanka ba sa samun kulawa da ya kamata a ce su samu. Ka shirya mata yadda programs na addini za ta rinka sauraro a rediyo da talabijin. Kai ka riƙe lokutan da ake waɗansu karatuttuka masu muhimmanci ko waɗansu shirye-shirye masu muhimmanci, ko na addini, ko na kiwon lafiya, ko na tattalin arziki, ko wani abu wanda za ta yi amfani da shi. Duk ka riƙe gidan rediyon da kuma lokacin da ake abin, gidan talabijin din da lokacin da ake abin, na gida ko na waje. Sai ka shagaltar da ita da ayyuka na alkhairi masu yawan gaske. Amma idan ka ƙyale ta zaɓa da kanta, da wuya ta yi wa kanta zaɓi mai kyau. Tun da dai sharri gashi na a gidajen talabijin masu musamman masu satellite, sharrin da ke ciki yana da yawa. Akwai alkhairai ta wani ɓangaren, amma sharrin da ke ciki ba kankani ba ne ba. Akwai tashoshi masu kyau masu bankaye waɗanda za a gana waɗansu ababai na addini, karance-karance ko waɗansu programs na addini. Dubi tasha ta Ikra, za ga akwai abubuwa na addini, wani lokacin su da turanci, wani lokacin su da larabci. Akwai alheri mai yawa a ciki, duk da akwai waɗansu programs ɗin da waɗansu yan bid'a bid'a suke, amma dai akwai wani wurin kuma da za ga akwai sunna tsantsa a ciki. An fahimta ko? To wannan babin da kai haka duniya take. Rigima ake tsakanin sharri da alkhairi tun lokacin da Allah halicci annabi Adam ya hada shi da Iblis wuri guda, haka ake har a yau kuma har a tashi kiyama. Wannan babu yanzu zai gwagwarmaya ake tsakanin ƙarya da gaskiya. Irin su tasha ta alfijir, kuma akwai wasu tashoshi da za a gani su dama na ilimi ne kawai, tsantsa, babu shirme a ciki. To kaga irin wannan duk sai mutum ya koyar da iyalansa idan yana da sukunin yin waɗannan. Amma idan ba haka ba kai ba, wallahi barnar da take duniyar nan, dandanan a rubuta matarka, a rubuta ɗanka ta hanyar kafar watsa labarai, abu ne mai sauƙi, ta hanyar kasa kasa da za ta kallo na shirme ita da kanta, ko wanda za ta ji na shirme ita da kanta. Ku duba yau irin wake-wake, ka ji duk wata waƙa da turawa suka yi, duk wata waƙa da Indiya suka yi, shaidanin yaran sai sun karya harshe sun yi irin ta da Hausa.
Masu kiran Hausa.
Sai a yi ta neman irin waɗannan. Saboda haka akwai sharri da yawa a duniyar nan mai yawan gaske, sai mutum ya yi ƙoƙari yadda zai wa matansa dafa'i, ƴaƴansa ya musu dafa'i. Allah tsare. Wa rawahu al-Bukhari aidan min riwayat Imran bin al-Husayn, mun gama da wannan. Wa Usama bin Zaid radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Usama ibn Zaid, Allah shi kare ta a gare shi, ya ce daga manzon sallallahu alaihi wa sallam kare ya ce qumtu ala babil janna, na tsaya akan ƙofar aljanna. Fa kana ammatu man dakhala al masakin, sai ya zanto mafiya yawan wanda suka shige ta talakawa ne. Kaso da yafi yawa cikin wanda suka shiga masakin talakawa ne, mabukata ne. Wa ashabul jaddi mahbusuna, ma'abuta rabo na dukiya ko na mulki mahbusuna, su suna can an tsare su. Ghaira anna ashaban nari qad qubira bihim ila an-nar, amma a wannan lokacin waɗanda za su tafi wuta an tafi da su wuta, sauran ne ma aka riƙe su kuma ana ta tambaya har sai an fara wannan lokacin. Wal jaddu, lafazin al jaddu me yake nufi? Shine al haddu wal ghina, wato rabo ko wadata. Wa kan sabaqa bayan hadha al hadith fi bab fadl ad-du'afa, idan kuma da wannan hadisi sai ya gabata a babin da yake magana akan falalar talakawa da mutane masu rauni a can baya. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah ya ce asdaqu kalimatin qalaha sha'ir, mafi gaskiyar kalmar da mawaki ya taba faɗa kalimatu Labid, ita ce kalma ta Labid da ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Ala, saurara ku ji, Kullu shay'in ma qala Allah batil, duk abin da ba Allah ba shirme ne, ba ya tabbas. Abin da yake nufi gairu sabit, ba tabbatacce ba ne. Allah ne kadai tabbatacce, amma da abin da ba shi ba ba tabbatacce ba ne. Domin batil a nan gurin ana nufin al-mutaghayyir, abin da zai iya canjuwa, ko az-za'il, abin da zai iya wucewa. An gane ko? Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. To a nan gurin wato malamai suka ce manzon Allah ya taƙaice kyawun kalma da mawaƙi ya taɓa faɗa, bai ce ba kyawun kalma alal itlaq, domin wace kalma ce tafi kyau alal itlaq? Zancen Allah. Daga nan sai zancen annabawa. To amma idan ka biyo ɗaiɗaikun mutane ko musamman ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke mawaƙa, to duk wani mawaƙi kalmar sa bata kai tsafta irin wanda Labid ya faɗa ba da ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Duk abin da ba Allah ba fa abu ne wanda yake ba dawwamamme ba, zai iya rushewa, za a iya neman sa a rasa, Allah ne kaɗai da abin da suka ce wannan kalma tashi ta yi daidai ta fuskar ma'ana ko ta kusanci faɗin Allah ta'ala kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Duk abin da ba Allah ba rusasshe ne, zai iya halaka, zai iya gushewa. To kaga sai manzo Allah ya tsaya a daidai nan. Dan haka wanda ya haddace waƙar Labid kare je wata rana ya ƙara rabin baiti, don da ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil, sai ce wa kullu na'imin la muzalata la muhalata za'ilu. Kaga ƙarshen baitin manzo Allah bai faɗe shi ba. Da yawa zaka ji akwai wanda za su karanta wannan baitin sai su karanta har ƙarshe a matsayin manzon Allah ya ba da shaida akan duka mai kyau ne. To shi ko wannan shatarul baiti din shine mai kyau, amma wancan na ƙarshe kullu ɗinsa a can gurin ba yadda za a yi ta karɓu, ba karɓaɓɓiyar kullu ba ce ba. Amma a nan ala kullu shay'in ma khala Allah batil, wannan an karɓa. Amma da ce wa kullu na'imin la muhalata za'ilu, dukkan wata ni'ima za ta gushe, kuma dan kaza bai ce a'a banda ni'imar aljanna, su yi shiru banda ni'imar aljanna. To kaga bai kamata ka je karanta hadisin ka karasa baitin gaba ɗaya ba, tunda manzon Allah bai ba da shaida akan rabin wannan baitin. Yadda dai waƙar talabijin take kenan, ala kulli shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la muhalata za'ilu wa kullu unasin sawfa tadkhulu bainahum duwayhiyatun tasfarru minha al-anamil. Sai mu dakata nan, inda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hikimar Imam Nawawi na kawo wannan hadisin cikin wannan babi na ƙarshen nan.
Kamar ya bai hikimarsa
Muhallin shahidinsa a cikin babu.
ba yana magana ba ne akan falalar talauci.
Eh.
To yasa ya kawo hadisi a wurin sa, shi hadisin ya inganta, bai san da'ifi ba ne.
Da ya kawo baitin mawaƙin nan na ƙarshe.
A wancan na ƙarshe a da ya ce ala kulli shay'in ma khala Allah batil, duk abin da ba Allah ba zai rushe, ma'ana har duniya gaba ɗaya rushe za ta yi.
Eh. Dan.
To me na ba ta muhimmanci sama da kima? Ka fahimta? Na'am. Wannan mai tambayar da cewa shin dukiyar da mutum ya ware a matsayin wakafi ana fitar mata da zakka? A ba, ita kanta sadaka ce, gaba ɗaya ka cokan ɗinta sadaka ce. Dukiyar wakafi ba a fitar da zakata, sannan kuma ba a cewa misali daga baya an fasa ko yan uwansa su ce sun fasa ko a ci gadonta, ba a cin gadonta. Wannan yana son ƙarin bayani dangane da mutum da yake da mahaifansa kuma duk sun gajiya, amma kamar dai a yadda na fahimta a cikin takardar tasa, ita mahaifiyarsa ta fi gajiyawa matuƙa ƙwarai da gaske, ta tsufa da yawa, suna tare da mahaifinsa a ƙauye, shi kuma yana zaune a cikin gari. Shin ya halatta ya ɗauko mahaifiyar tasa ya kawo ta inda yake? A nan gudun tunda abin da ya kamata a tambaya shine ita kaɗai ce a wajen mahaifin, kaga ita kaɗai ce ba za ka ɗauko ta ba. In yana da waɗansu matan to sai ka tambaye shi izini in ya amince. Amma ita kaɗai ce sai dai ka yi ƙoƙarin ɗauko su su biyan ka kawo su wurinka. Amma in yana da waɗansu matan, ita kuma kana ganin ta gajiya, tana buƙatar kulawar ɗanta a kusa da ita, to sai ka nemi izinin mahaifin A bisa ga haka idan ya amince maka shi kenan babu. In bai amince maka ba za ka ce ba dole sai ka ɗauko ta, sai dai kai ka yi tsarin da za ka riƙa tallafa mata ɗin, kana zuwa akan kari akai akai ko kana yin aiki ko da baka je ba. Ina jin wannan ce kaɗai tambayar da take da alaƙa da karatun mu. Sai wani da yake tambaya kan cewa yana da mata guda biyu, yakan shiga ɗakin ɗaya daga cikin su matan har kuma su yi wasanni da ita a ranar da ba ranar girkin ta ba ko ba ranar kwanan ta ba. Me hukuncin haka? Hadisi ya tabbata daga ummu na Aisha ta ce da wuya wata rana ta zo manzon Allah bai shiga ɗakin wata daga cikin matansa ba, yayi komai da ita in banda saduwa, kuma ya ba ranar girkin ta ba. Da haka dan mutum ya yi wasa da ɗaya matarsa a ranar da ba girkin ta ba, ya yi wasanni da ita ba tare da saduwa ba, wannan ba haramun ba ne ba. Hadisin ummu na Aisha ya nuna haka, kuma yana nan cikin Bulughul Maram a cikin babu isratin nisa. A wancan satin da ya wuce ka ce karama mai ita bai sani ba, na yarda kana da dalilai, amma yanzu ga wata aya ana atika bi kawai an yi tarda ile ka tsaro. To ai sai kai magana mai ta mai aya take ne haka kawai ka jefo aya ba wani bayani ba komai, ka rubuto bayanin da kake nufi a ciki. Kai kila ka ginu ne akan cewa shi wanda ya ce ana atika bihi kawai an yarda da ilaika tsarfa ko wani waliyi ne, don haka ya faɗi wannan a matsayin karama. Kaga wanda wannan ba magana ce da za a sallama maka ba a babin tafsiri. Je ka duba tafsirin ayar da kyau cikin tafsirin Ibn Kasir da tafsirin Ibn Jarir Tabari, ka hada da littafin Ma'alim Tanzil na Jamaluddin Al-Qasimi, za ka yi kyakkyawar fahimta mai aya take nufi. Na
Dangane da bayanin hadisin da kai a Bulugul kan sunayen Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewa Muhammad, Ahmad da Mahi da sauransu. Da kuma akwai sunayen mutane a yanzu misali kamar irin su Awwal, Sani ko Kabiru da Sagiru, aka daina fassara Muhammad. Su kuma ya matsayin irin wannan sunayen da ake kiran mutane ba tare da an ce Muhammad ne mutum.
to ai dama aslam ba wani buƙatar sai an ce maka Muhammad al-Awwal, Muhammad al-Thani, Muhammad al-Salis, Muhammad al-Akhir, Muhammad al-Hadi. Wannan a Hausa ne a al'ada muka saba cewa wato mutum za ka samu yana da sha'awar ya sawa 'ya'yansa sunaye, kowa a yi ta sa masa Muhammad. To dan a bambance tsakanin na farko da na biyu, tunda idan an ce Muhammad za ka ce wanne, to shine sai aka kawo al-awwal dan bambancewa, amma sunan shine Muhammad. Amma awwal ai ba suna ba ne, awwal lamba ce. Da suna awwal kuma Allah ba shi haƙuri. Amma da shi ne haka awwal na ɗaya kenan, kaga ni sani na biyu kenan, salis na uku kenan, rabi na huɗu kenan, wato Muhammad na ɗaya da Muhammad na biyu da Muhammad na uku da Muhammad na biyar har Muhammad na goma, tasa Muhammad tasa, kaga Muhammad na tara kenan, har na goma Muhammad al-Ashir, har na 11 Muhammad al-Hadi. Sai ka samu ana ta haka. Kamar dai na faɗa, al'awwal ɗin asali ba suna ba ne, sai dai in mutum kawai tun fara dama an ce sunansa awwal, to wannan kuma wani abu ne daban, amma lakabi ne ko kuma ka ce lamba ce kawai. Muhammad din shine asalin suna.
Malam, mai irin sunan zai iya juyawa ya koma na farko
Kamar mutum kawai ya ce shi yanzu ba zai ƙara ce masa awwal ba, kawai sunansa Muhammad.
ya tashi daga yawwa.
Eh, yayi. Dama asalin Muhammad da ai na ce shi ne asalin suna. Wancan an zo da shi ne da bambance tsakanin na ɗaya da na biyu da na uku. Na alaikum.
Assalamu alaikum. Karamakallah, akwai wata baiwar Allah mazauniya unguwa. Allah ya mahaifinta rasuwa.
Eh, ban ji ba.
Wata baiwar Allah mazauniyar unguwa ne. Allah ya mahaifinta rasuwa. Suna buƙatar addu'a game da mahaifiyar limamin gari ba ta da lafiya.
Ana to
Ita ma ƴan uwa musulmi su ta cikin.
Akwai wata baiwar Allah da aka yi mata rasuwa, mahaifiyarta ta rasu ko, da kuma limamin na wannan masallaci na Hamsu Salawat, mahaifiyarsa tana fama da rashin lafiya, da Allah duk mu sa su cikin addu'a. Ita wadda ta rasu, Ubangiji ta'ala ya ji kanta da gafara. Allah ya kuma ya rahamce ta. Ko dan uwa ma da sai mun waya shi ma daga unguwar Giginyu cewa yayarsa ta rasu. Duk sai mu sa su cikin addu'a, Allah ya ji kansu da gafara ya rahamce su. Sannan kuma wadda ba ta da lafiya, Ubangiji ta'ala ya ba ta lafiya. Akwai darasi da nake sha'awar farawa, ko da yake ba zai zama duk sati ba, zai zama a wata sau ɗaya. Mutanen masallacin Triumph sun matsa lamba da yawa, shekara 10 suna abu ɗaya. Shekara 10 ke tun 93 suke ta bi na, kaga shekara 10 sha cewa lallai lallai sai na sa musu darasi. Suka ware ranar Litinin suka baiwa kowane malami tsawon wannan shekara 10. To a hakikanin gaskiya, idan ka lura yanzu darussa na a sati: Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Kwana nawa kenan? Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Wannan kwana huɗu kenan. To waɗannan dangane da darussan magariba kenan. Banda darussan magariba kuma akwai waɗansu darasin Asabar da Lahadi da safe. Sannan akwai wani darasin Talata da yamma. Kaga idan ka haɗa darasi nawa kenan? Darasi bakwai kenan. To banda wannan darussa guda bakwai, akwai lokacin da nake shiga ajujuwan mata a Usman bin Affan idan an sami ƙarancin malamai ko rashin wani malami ko dai wani abu makamancin haka. Banda laccoci da wane ne da wane ne, abubuwan suna da wahala gaskiya, suna da wahala matuƙa. Kuma kar ku manta akwai bashi a kaina na darasin sira wanda mun fara, mun yi nisa wajen darasi 30 da wani abu muka tsaya, wanda muna son a ce alal aƙalla mun ci gaba, an tafi da littafin har zuwa ƙarshen sa, wanda shi in za a yi shi zai zama Lahadi ne. To kaga shi ma saboda ayyuka da suka yi mun yawa na kasa sawa, da haka sai zanto na ce musu sai dai zai zama sau ɗaya ne a wata, ba duk sati zan je ba, sau ɗaya a wata da aka yi a wani watan, to kuma ba za a sake yi ba sai wani wata. To mun yi ittifaki za mu karanta littafin Alkaba'ir, littafin Alkaba'ir na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba na Imam Zahabi ba, littafin Alkaba'ir na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. To wannan littafin shi za mu karanta sau ɗaya a wata. Misali idan Allah ya kaddara na je wannan Litinin din, to kuma ba zan sake zuwa ba sai wani wata. Idan ko ban je ba, to kenan sai wani lokaci na gaba. Ba na son in ce wannan Litinin din zan je, saboda akwai yiwuwar a ranar Litinin din zan yi wata tafiya, in kuma na yi ta to zan kwana sai Talata zan dawo. To kaga ina jin tsoron in ce a je Litinin kuma a je ba a ganni ba. Saboda haka mu bari dai nan gaba zan sanar da wanda za mu fara, sai dai mutane sa iya mallakar littafin ya zanto yana hannunsu. Da zaran na samu tabbas ɗin Litinin da nake nan, sai in ce musu kawai Litinin mai zuwa za mu fara. Tunda da so ɗaya ne a wata, ai shi yana da sauƙi. Idan na ga dama in yi a farkon wata, idan na ga dama in yi a ƙarshen wata, na san dai na gama da wata, ko ba haka ba?
Sun san cewa wannan Litinin za ka yi.
To shine ina jin tsoron yanzu to ban je ba. Ina gari zan je in yi a wannan Litinin, amma in ba na gari fa kar a zarge ni.